Alaikum jama'ar manzan Allah, a tura wannan gaba dan manzan Allah saboda yan uwa su karu. Mutumin duk da aka dama da tsiya, sai an raba shi da kujerar shi, ko sai an raba shi da ofis ɗin shi, ko kuma sai an raba ka da matarka, ko sai an raba ki da mijinki, ko kuma an ma raba ka da ofis ɗin, ko kuma an raba ki da ma mijin naki, kuma an hana ki aure, ko kuma an ma hana ka ka koma wani matsayi wanda ya kasance ko da ƙasan naka ne, ko mai ka taɓa yana lalacewa, an maka wannan turan, harkoki sun wargatse maka. Ga abin da za ka yi, bai da wahala. Ka nemi ƙasa ta gidan tururuwa amma ta ɓangaren gabas. Ka nemi ƙasa ta cikin makabarta ta ɓangaren gabas daga cikin makabarta. Ka nemi ƙasar gidan shuri amma ta ɓangaren gabas. Ka zo ka so kwai ƙwaya tara, iya adadin taurarin mutum kenan guda tara. Ka zuba wannan ƙasa ka kaɗa. In ka kaɗa ka kaɗa, sai ka zuba a cikin ƙwarya, sai ka sa ƙafafuwanka a ciki ka damarmala, sai ka zubar da shi ƙasa, sai ka tattaka. In ka tattaka ka tattaka, ka juya ka ce na take maƙiyana, na damarmala maƙiyana, na yamutsa maƙiyana, babu inda za su yi da ni. Albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wannan zaka lazamci kwana 9, iya adadin buɗewar taurarin ka kenan. Alfarman manzan Allah, taurarin ka ko sun kai bakin tukunya sai sun buɗe in Allah ya yarda. Idan kana sirri kana ganin ba ka ganin ci gaba, ka je ka jarraba wannan. Ni ne halifa, ni na gaya maka wannan. Albarkan manzan Allah, sai ka mun addu'a kuma sai ka tabbatar da asiri gaskiya ne. Wannan yana yi. Zaka zauna, in ka gama zaka zauna gefe a kama ruwa ka wanke kafafuwanka. Duk da kafafuwa ake yin wannan, ba a sha, ba a wanka, ba a tabawa da hannu in ba wurin kaɗa wannan ba. Shi kaɗai ne ake yi da hannu, da cokali kuma ake kaɗawa. Ka zuba cikin ƙwarya kai wannan, ka gama ka wanke kafafuwanka, bai da wahala. Albarkan Muhammadar Rasulullahi, hakka mutu rayuwarka ta ƙare kana mun addu'a, ko ba za ka manta da ni ba, amma da izinin Allah. Ban ina tashi zan ba da, zan ba da kawai, ba wani nuku-nuku na bakin ciki ko a rage. Na ga mutane suna ta buɗe face da sunana suna ƙarawa. Na faɗa muku, lamba ta ƙwaya ɗaya ce. In har ka duba wata lamba ka ɗauka ta yi bamban da wata, ba tawa bace. Lamba ta ƙwaya ɗaya ce ake wasu da ni, kuma ba da an ɗauki lamba ta a ta damuna da kira, ba a man haka. Ban an sa kuɗin ka sai na ce kai bidiyo call da ni. Wasu suna yin bidiyo call sai su nuna maka cewa ga nan cikin mota ina tafiya ko wani abu, ƙarya ne, ba ni ba ne ba. Ina cikin mota ni ko su ba na yi, ba na ɗaga kira ko. Kuma ni ba a kira na ta waya a same ni. Duk uban da ka kira ta waya ko ya kira ka ya ce shine ni, ƙarya yake, ya yaudare ka. Ina faɗa muku wannan. Ina ma kowa fatan alkhairi, kuma ni ban cewa ka kawo kuɗi in ma kuɗi, in na iya kuɗi kaina zan fare mawa. Amma akwai hanyoyi na samun kuɗi daban-daban wanda ake bayarwa, wanda Allah da ya halicce ka shine zai ma arziki, ba wani ba. Wani bai isa ma wani arziki ba sai dai ya zama sila. Wannan na ba da saboda Annabi Muhammadu. A yi sharing dan al'umma manzon Allah ta ƙara. Kar ka manta da yi wa Annabi salati, kar ka manta da yi man addu'a. Wannan mujarraban ne da izinin Allah, da izinin Allah, in Allah ya yarda in ka gwada sai ka yi nasara. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya bar mu da manzon Allah masoya. A yi sharing dan al'umma ta ƙaru.